Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alƙalai masu daraja, 'yan uwana ɗalibai da kuma abokan aiki. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani, lallai hakika za a ba mu masu haƙuri ladansu ba tare da lissafi ba. Sunana Fatima Muhammad, kuma mawakilciyar Malikiya, kuma maudu'i na a yau shine kyawun haƙuri, wanda wani hali ne da ya yaɗa rayuwar annabawa da sahabbansu. Haƙuri kyakkyawar ɗabi'a ce a musulunci, kuma Allah ya alƙawarin ladan da babu wanda ya san adadinsa. Yake cewa innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, wato lallai hakika za a cika wa masu haƙuri ladan su ba tare da lissafi ba. Haƙuri na haifar da fa'idoji masu yawan gaske wanda suka haɗa da samun nutsuwa, kyawawan shawara, yana kuma ƙara ƙarfin imani ga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabawa sun kasance abin buga misali wajen kyawawan halaye da suka yi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi haƙuri da yawan gaske, kama daga cutarwar Qurayshawa, ƙaryata shi, korarsa daga garinsa da ma yaƙarsa domin su kashe shi. Haka zalika Annabi Ayyub alaihi salam ya yi haƙuri da jarabawa Ubangijinsa na rashin lafiya har na tsawon shekara 18. ‘Yan uwana ɗalibai, mu yi ƙoƙarin samar da haƙuri a cikin rayuwar mu nan duniya da kuma lahira, kamar yadda annabawa suka yi. Kuma ku tuna cewa Allah yana tare da masu haƙuri. A ƙarshe, haƙuri kyakkyawan hali ne wanda zai iya canza rayuwarmu, yana kuma taimaka mana wajen fuskantar ƙalubalen rayuwa. Allah nake roƙo ya ba mu damar yin haƙuri a nan duniya da lahira. Wassalam.